Sai bazar da ita da ya saman gadon shi, ya riƙe mata hannu da take ture shi da shi, ya sa ƙarfi ya raba rigar jikinta biyu, ya kama na shanunta da hannuwansa biyu. Ɗumin jikinta da kuma taushin abin da bai taɓa riƙewa ba a rayuwarsa suka jefa shi a wani firgitaccen yanayi. Ya kuma matsa na shanunta a hannunsa kamar zai cire su, ya manna bakinsa a kansu. Wani lumshe idanu ya tare da wani irin sauke nishi da ya nemi raba Marwanatu da ranta. Tana kuka tana ture shi, ya ƙi sakinta. Sai ma ƙasa da yi da hannunsa ya zuge na siket na jikinta, ya tura hannuwansa ƙasanta, ta ciza lips ɗinta da ƙarfi har sai da ta rushe masa da kuka tana cewa, "Don Allah Aziz, na san ka tsane ni, wallahi na tuba, ba zan ƙara ba, kar ka wulaƙanta ni. Inna lillahi, ranka shi daɗe, zan mutu, wayyo Allah na." Ture shi ta shi kuma ya tura hannuwansa yana shafa gashin gidan daɗinta da bai jima da fitowa ba. Ya wani lumshe idanu yana jin wani daɗi yanda yake sarrafa na shanunta a bakinsa. Ya matsa ɗaya a hannunsa, amma kukanta ya ratsa jikinsa, ji yake kamar ya daina. Wata zuciyar na ce masa idan ya daina ina zai samu wani daɗin da ya kai wannan? Lasan na shanunta ya ci gaba da yana tsinsu da ƙarfi don baya tare da hayyacinsa, ita kuma tana ture shi tana masa magiya tare da addu'a Allah ya kawo mata ɗaukin. Wannan wace irin masifa ce? Daga zuwa tambayar me zai ci sai ita ya turmushe ta. Yana ƙara luguguyta mata jiki, jikinsa yana ƙara saki. Da haka Allah ya taimake ta ta ture shi ya faɗi gefe. Tana shirin tashi ya saurin riƙo ta ya ce, "Marwanata, please ki zo ki taimake ni ta kwanta. Marwanata, ki kwantar min da Hajiya Babbata." Kuka ta sakar masa ta ce, "Ta yaya ranka shi daɗe? Ban iya ba." Tashi ya zauna ya jingina da jikin fuskar gado cikin ma ya ce, "Zo koya zaki." Yana magana yana damƙa mata Hajiya Babbarsa a hannu. Ta rintsa idanunta tare da damƙewa, jikinta na rawa, tana jin yadda Hajiya Babbar take numfashi a hannunta. Sake riƙe mata dantse yayi ya matsa gabanta. Tana zaune tana matsar hawaye, ya ɓamɓare hannuwanta daga ƙirjinta ya sake manna bakinsa akan na shanunta. Riƙe kansa da sauri ta yi ta fara ƙoƙarin sake ƙwacewa. Ya ɗago firgitattun idanunsa ya zuba a kanta, abin da ya sanya ta daina ture shi kawai ta koma wani irin kuka mai ban tausayi da kashe jiki. Jin yadda take kuka ya sa shi sakin na shanun nata, ya sauke ajiyar zuciya tare da miƙewa ya kashe hasken ɗakin, ya dawo ya kwanta yana cewa, "Ki yi abin da na sa ki, ki tashi ki tafi, idan kin ƙi kuwa za ki kwana a nan. Daga nan duk abin da ya biyo baya ke kika jawo kanki." Ba ta da zaɓi face ta yi abin da yake so, don yau ta fuskanci wulaƙanci yake jini. Hannunta ta kai a tsorace ta kama Hajiya Babbarsa, hannunta na rawa ta damƙe ta sosai a hannunta, tana jin yadda take ɗaukan ɗumi. Ya ja na numfashi tare da yin baya banƙare ya ce, "Marwanatu, ki sha min." A tsorace ta kama ta sanya hannunta, ta gaba ɗaya ƙyanƙyami take ji. Gurin da yake fitsari da shi kawai saboda ɗan iska ne shine sai ya ce ta sa masa. Hannunsa ya sa ya kama gashinta tare da ɗago kanta, idanunta ya shiga cikin mayun idanunsa, ya buɗe baki kamar an masa dole ya ce, "Ki sha min na ce." Bai gama rufe bakinsa ba ta ɗaura shanta. Sosai ya saki wani zitun, ta ɗago da sauri a tsorace, ya maza ya mayar mata da kanta, ya danna mata Hajiya Babbansa cikin bakinta. Gaba ɗaya Aziz ya fice daga hayyacinsa, sai wani nishi yake yana rirriƙe ta. Duk da a tsorace take, ta ba da himma wajen tsure shi da shafe shi. Sosai suka shagalta, musamman Aziz da wayarsa take ta ringing, ya ƙi ko kallonta, sai wani mimmiƙewa yake yana nishin daɗi. Ita kuma ta ba da himma wajen luguguyta masa manhajan jin daɗinsa. Lokaci sosai suka ɓata kafin zuba mata yogurt ɗinsa. Ta rintsa idanunta, tun da take ko hannunta wani namiji bai taɓa riƙewa ba. Barta dai da kalle-kallen su lokacin suna makaranta, a nan ne ta gano yadda ake sarrafa namiji. Zamewa ta daidai lokacin da aka fara ƙwanƙwasa ƙofar da ƙarfi, ta miƙe da sauri, shi kuma ya ja bargo ya rufe jikinsa tare da bada umarnin buɗe ƙofar. Sai da kanta ta yi sannan ta buɗe. Fulani ta wanke ta da mari, ta durƙusa da sauri, wasu hawaye suka kawo idanunta, ta buɗe baki jikinta na rawa ta ce, "Ki gafarce ni ranki ya daɗe. Shi ne, shi ne." Sai kuma ta yi shiru. Fulani ta daka mata tsawa ta ce, "Shi ne ubanki? Shaye-shaye kika tsaya ta yasa ko me?" Sun koyar da kanta ta yi tana kallon gefen gadon, tana sa ran zai ba ta kariya daga tuhumar mahaifiyarsa tunda ya san shi ne ya hana ta tafiya da salon iskancinsa. Maimakon haka ma sai ta ga ya ƙara jan bargo. Dole ta sa ta shirya ƙara kanta ta ce, "Allah ya taimake ki. Yarima ne ya sa ni aiki, shi ne ya ce sai na yi masa tausa." Kallon ta Fulani ta yi ta ce, "Tausa kuma?" Isa ta yi gaban gadon ta ce, "Love, baka da lafiya ne?" Banza ya mata, ta zauna a gefensa, ta cire bargon a fuskarsa tare da yi Marwanatu wani mugun kallo da ya sanya ta miƙewa da sauri ta fice daga ɗakin. Jikinta na rawa, bata zame ko ina ba sai ɓangaren sa na bayi.
Duk yanda ba su ɓoye wa juna abu ita da Juma, wannan iskancin ba za ta iya ba da labarinsa ba. Don haka ta ja bakinta ta kulle, ta ci gaba da daddaucewa haɗuwarsu. Duk kuwa da yana ritsa ta, amma sau tari miskilancinsa yake ƙwatar ta. Ko yanzu gashi yana neman sake buɗe musu wani sabon shafi. Ya za ta yi ta guje wa faruwan abin da yake son faruwa tsakaninsu? Taɓa ƙofar da ta ji an yi ne ya sa ta ɗagowa daga gadon da sauri, muryarta na rawa ta ce, "Waye?" Ba a bata amsa ba. Sai ci gaba da aka yi da taɓa ƙofar, ta miƙe ta buɗe a fusace. Da sauri ta ja baya ganin waye tsaye. Bai jira cewar ta bai ce, "Ki kawo min kofi." Iya abin da ya faɗi kenan ya juya. Kanta a gajiye ta ce, "Ni me ya haɗa ni da abincinka kuma?" Hijabi ta ɗauka ta saka ta nufi kicin. Ta samu kukunsa, ya kalle ta ya ce, "Me ake buƙata?" Tana kallon kicin ɗin ta ce, "Yarima ke buƙatan kofi." Miƙo mata yi, da alama dama an tanada, ta karɓa ta nufi ɓangaren nasa, ƙirjinta na buga. Saboda cikin kwanakin nan tsoron Aziz take yi, ta fuskanci wata fitina yake so. Sai ya fitine ta kuma sai ya matse abinsa. A buɗe ta same shi, ƙofar ta tura ta shiga da sallama. Zaune yake kan kafet da counter a hannunsa, ta tsuguna ta ajiye masa ta zuba masa, ta ɗago ta ce, "Ranka shi daɗe." Kallon da ya mata ne ya sa ta ƙasa da kanta. Haka ta shiga firgici tun kafin ya furta abin da ke ransa, ta shiga taitayinta, sai dai saɓanin zatonta sai ji ta ya ce, "Kina jin daɗin rayuwa a haka?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi, ya sauke ajiyar zuciya ce, "Magana nake akan wannan ɗari-ɗarin da yake da ni kamar ba mijinki ba. Ba na son haka da gaske Marwa. Kusanci da ɗumin jikin iyalina nake buƙata. Ki daina keɓancewa daga ni, ni mijinki ne fa. Ki bari mu yi rayuwa kamar kowane miji da mata." Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Amma dai ba kamar kowane miji da mata muke ba. Ni mata ce wadda daga ni sai kai sai Juma ne kawai muka san da haka a wannan masarautar. Idan muka ce za mu rayu kamar kowa, asirinka ba zai rufu ba. Ni dai ka bar ni a yanda na." Matsowa ya kwantar da ita saman kafet ɗin, ya haura saman ta ya ce, "Ba zan iya ba Marwa." Yana faɗin haka ya jona bakinsa cikin nata. Ta datsa bakin nata, bai samu daman ci gaba da tsotsar lips ɗinta ba har ya samu ta buɗe masa, ya sanya harshensa cikin bakinta yana tsotsa da wani irin yanayi da shi kaɗai ya san me yake ji. A natse yake cif yau, babu maye ko kaɗan a tare da shi, shine dalilin da yasa ta kasa yin wani motsi na bijire masa. Zuwa yanzu ita ma fa tana son ta riƙa samun caji kamar yadda take jin sauran bayi suna yawan faɗi wai rayuwa da namiji duniya dai, idan suna ba da labarin yadda suke kasancewa da mazajensu ko samarinsu sai ta riƙa jin shauƙin haka, amma da sun keɓe da Aziz sai tsoronsa ya kama ta, ta ji tana neman agaji. To yau dai ta ƙudiri niyyar jurewa ta ga me yake nufi dan a yau ta ƙudiri aniyan jurewa ta ga me yake nufi, dan a 'yan kwanakin nan ita ma tashan balaga take ji. Hannunsa ta ji yana yawo da shi a jikinta zuwa ƙasan na shanunta. Ɗauke numfashi ta yi saboda wani daɗi mai fusgar rai da ta ji ya shige ta. A hankali ta zame bakinta daga nasa, ya sauke shi a dokin wuyanta har ya dira saman na shanunta da ke cika tsam a tsaitsaye kamar su tsole masa idanu. Janye hijab na jikinta ya zuba wa kan mamanta idanu cikin rigar bacci sil da ke jikinta. Idanunsa yana fusgar numfashi tare da kwantar da kansa ya ɗaura bakinsa saman mamanta da ke cikin riga, yana masu wasu irin matsa mai tada tsiga jiki tare da kama kan maman da hannunsa yana sarrafa sa. A farko ta ji zafi yadda ya kama su, amma da tafiya ta yi nisa sai ta ji wani daɗi yana ratsa ta neman tadda rai. Bata san sanda ta tura hannunta cikin rigarsa ba, ta kama ta zuyan wandonsa ta zare, ta sake shigar da hannunta cikin wandon nasa, suna sauke numfashi a tare. Ƙasan zuciyarsa yana raya masa ya za a yi ma a ce sai ya kai shekara 40 zai san wannan duniyar mai matuƙar daɗi. Yanzu da su a tunaninsa sai nan da shekara 15 zai san mace. Shigewa ta yi jikinsa lokacin da take jin ya sa bakinsa gaba ɗaya ya kamo na shanunta bayan ya ɗage rigar tata, sake kai mai matsa ta yi a saman hajiya babbarsa. Shi kuma ya ci gaba da shan na shanunta tare da sanya hannuwansa cikin ɗinta. Mugun tsoro ne ya kama ta lokaci guda, ya gusar mata da tsoron ta hanyar kama leɓen gidan daɗin ta ya ja a hankali. Ta saki wani nishi da ya ɗauke masa hankali, ya ci gaba da sarrafa leɓen gidan daɗinta, ita kuma tana shafa hajiya babbarsa. Ta ɗago ta kalle shi ta buɗe baki ta ce, "Ranka shi daɗe, wannan abar taka ya sunanta?" Buɗe limsasshun idanunsa ya na mashaya ya sauke su a kanta. Ta turo baki ta ce, "Amma ka san wannan abar taka ta yi kama da ta wani bature da na gani a wani fim, kuma sai na ga shi tashi kamar ta roba ce. Na ga yana tura wata baturiya a gurin tsarinta, kuma sai na ga ya cire ta ya sa mata baki irin yadda na yi maka kwanaki, sai na ga ta cire shi kuma Abin nasa yana fitar da wani mai kauri kamar madara ta wannan ɓulin, sai kuma na ga ta kwanta laƙwam. Zuba bakinta idanu ya har sai da ya ji ta yi shiru, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Surutu zaki min ko abin da na saki zaki min?" Cikin jin haushi ta sakar masa Hajiya Babbarsa ta koma gefe tana ɗaukar rigarta. Ya tashi shi ma ya nufi bedside cabinet ya ɗauko remote ya kulle ƙofar ya kwanta a gado yana mimmiƙewa yana shafa. Hajiya Babbarsa ta zuba masa idanu, shi ma ita yake kallo yana wasa da Hajiya Babbar tasa. Wani abu ta ji yana fuskarta, duk da bata san yanayin da yake ciki ba, amma ta ji tana so a ce ita take wasa da wannan.